Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Izala Sheikh Bala Lau ya bayyana yadda suka yi mu'amala da marigayi Sheikh Dahiru Bauchi kafin rasuwarsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban ƙungiyar Izala ta kasa Sheikh Bala Lau ya bayyana yadda alakarsa tsakaninsa da marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya bayyana cewa duk da akwai bambancin fahimta da akida a tsakaninsu, ba su cin mutunci ko a ƙoƙarin tozarta juna idan suka haɗu a wurin taruka. A wata hira da ya yi da DW Hausa da aka wallafa a shafin Facebook, Bala Lau ya ce sukan zolaye juna ba tare da cin zarafin kowa ba. Sheikh Bala Lau ya bayyana cewa sun kan haɗu a wuraren taruka ko aikin hajji, inda sukan tattauna na lokaci mai tsawo kan batutuwa da suka shafi akida da addini. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a wannan lokaci, kuma kowane rai zai ɗanɗani mutuwa kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma idan mutuwa ta faru, ana so ya zama darasi a kaskantar da kai kuma a koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya kara da cewa duk da bambancin fahimta, ya zama tilas su yi ta'aziyya ga iyalansa tare da neman Allah ya masa rahama. A kalamansa, mukan zauna mu yi maganganu da yawa na abin da ya shafi irin akida da muke kai, mu yi ta tattaunawa, amma tattaunawa ba tare da gaya wa kowa bakar magana ba ko cin zarafi ba. Sheikh Bala Lau ya tuna da cewa wani lokaci Sheikh Dahiru Bauchi ya faɗa masa wasu maganganu a kansa, amma ya mayar masa da magana ta ladabi da taushin harshe. Wannan lamarin ya sa shehin ya aika aka kira shi domin ya yi masa karin bayani, wanda daga baya ya kara fahimtar juna tsakaninsu. Ya ce yana da barkwanci, zai yi zolaya duk lokacin da aka haɗu, zai ce kai ɗan Izala, mu ce kai ɗan ɗarika, duk irin waɗannan kalamomi ba tare da cin zarafin kowa ba. Bala Lau ya jaddada cewa wata ƙungiyar addini kaɗai ba za ta iya yin komai ba, dole ne dukkanin musulmai su haɗa kai wajen samar da ci gaba da fahimta ba tare da cin zarafin kowa ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.